Masu sauraron mu, Ashraf kashi na huɗu. Duk abin da aka ce ƙaddaranka ne, to fa ba zai taɓa wuce ka ba. Da asuba da Ƙaisa ta tashi ta buɗe datar wayarta, sai ga shigowar email. Don kada ma hankalinta ya tashi tun bata yi sallah ba, ta ajiye wayar ta shiga banɗaki, amma kam zuciyarta cike da taraddadin ina aka tura ta yake. Ta idar da sallah, ta yi azkar tare da addu'ar Allah ya sa koma ina ne dai, Allah ya sa baba ya amince da wajen. Ta ja dogon numfashi sannan ta ɗauki wayarta da bismillah. Tana buɗe Gmail ɗinta ta fara bin layi da layi tana karanta call-up letter ɗin da aka tura mata. Ta shiga ƙyafƙyafta ido don bata yarda da abin da take gani ba. Ta kifa wayar akan gado tana tunanin anya ba idonta ne ke ganin abin da zuciyarta ke son gani ba. Can ta ɗau wayar ta kira lambar Zaidu. Gara shi ma ya zo ya gani don ta tabbatar da ko dai gaskiya Abujan aka tura ta ko kuma idonta ke mata gizau. Cap! Ki ce bakin Anty Fa'iza ya kama ki, Zaidu ya faɗa lokacin da ya karanta call-up letter ɗin. Zaidu, da gaske Abuja ne? Kin ɗauka wasa ne? Ai ki haɗa kayanki kawai za ki Aso Rock. Kaisa ta maki kafaɗarsa. It's not funny, Zaidu. Ka san baba ba zai amince ba. To ina ruwan NYSC da abin da baba yake so? In ba baba ba ma, ai ba lallai ma cikin Abujan za a posting ɗinki ba. Idan ma cikin Abujan ne, ai ba abin da zai haɗa ki da gidan Abba. Kaisa ta yi hmm. Ita ba wai don zuwa gidan su Abba yasa take son zuwa Abuja ba, saboda Nura ne. Ta sani babu abin da ganin Nura zai yi mata, amma deep down tana son sanin ko Nura ya taɓa tunawa da ita ko ya yi dana sanin abin da ya yi. Daɗin daɗawa tana son yi masa tambayoyin da bata samu damar yin su ba a wancan lokacin. Tana son sanin ko ya taɓa santa ko kuma dama tun asali yaudarar ta yayi. A lokacin uzurin da ya faɗa ya sa ta manta da maganar yaudara. A lokacin gani take tunda akan aƙidar baba ne, gara ta haƙura da shi don kar hankalin baba ya tashi. Lokacin da suke soyayya ba abin da bai sani a kanta da ko akan babanta ba. Hatta yadda mahaifiyarta ta rasu sai da ta gaya masa. Ta gaya masa abin da bayan iyayenta babu wanda ya sani, babu wanda ta taɓa faɗa wa wannan labarin. Ta gaya masa cewa ita ce sanadin ɓatan Humaira, ko kuma ta ce kisan Humaira. Duk da dai baba ya ce gawan da ta gani ba na Humaira ba ne, amma har yanzu tana ji a ranta cewa baƙin gawan da ta gani na Humaira ne. Shi ma Nuran ce mata yi ba gawar Humaira ba ne, wai ta ɗauka cewa Humaira ko ɓata ta yi ko mutuwa ta yi ba laifinta ba ne, haka Allah ya tsara. Mutane da yawa sun rasa danginsu a rikicin Jos. Dama ai koma bayan kowane faɗa ko yaƙi tashin hankali ne da kuma asarar rayuka da dukiyoyi. Nura ya san komai nata, ya san komai da ya kamata ya sani kafin ya turo iyayensa. Wai ma idan ba munafurci ba, mutanensa ba su yi bincike ba ne kafin su zo, wai sai da aure ya zo gab, sai da aka printing invitation card, aka yi kusan kaso 80 na aure za su fito su soki aƙidar mahaifinta. Abin haushin ma Nura bai iya gaya mata baki da baki ba, sai turo mata mummunan text da ya yi, "I'm sorry my Z." Tsabar ƙarfin hali sai da ya haɗa da my Z don ya ƙunsa mata baƙin ciki da kyau. Wallahi abbanmu ya ce ba za mu yi aure ba, wai an faɗa masa baba ɗan ɗariƙa ne. Ai ki fito kawai ki faɗa wa baba Abuja aka tura ki, a yi ta ta ƙare kafin ma ya fita shago. Zaidu ya katse ta daga tunanin da take. Zaidu, ta ya zan faɗa masa? Ni ina na sani, ke ce ‘yar gaban goshinsa, kin san ya kika saba yi masa magana ai. Ta girgiza kai. Bata faɗa wa baba ba har aka karya suka wuce shago. Jira take sai suna cikin aiki ta yi kaman a lokacin aka turo email ɗin. Hakan kuwa suka yi. Wayan na hannun Zaidu ya shigo ya kawo mata wayan ya ce, "Zee, an turo miki call up letter fa, an cilla ki can ƙasar Ibo." Baba da ke zaune a kujera ya ce, "Ƙasar Inyamurai kuma?" Baba, Enugu fa aka tura ta. Za ta je ta yi ta cin doya, kafin ta gama sabis za ta zama wata ɗimemiya. Zaidu, ban son wasa, ka bani wayana. Kaisa ta faɗa kamar bata san komai ba. Da ke abin nasu coded ne, shi ma Zaidun sai ya ɗaga wayar sama yana faɗin ir ta karɓa idan za ta iya. Idan ka kalli tsayin Zaidu, ka kalli Zainab, ba za ka taɓa yarda cewa su ɗin ‘yan biyu ba ne. Zaidu, ka bata wayarta, Baba ya daka masa tsawa. Ita ma Zainab ɗin ta wani daddage a dole sai ta karɓi wayan har abin ma yana son zama faɗa. Zaidu ya bata wayar yana dariya, ta kuwa ta watsa masa harara. Zainab, duba mana ko ƙarya yake yi. Kaisa ta buɗe email ɗin ta yi kamar a lokacin take ganin call up letter ɗin. Tana karantawa ta saka inna lillahi har da kama baki. Baba ya ce, "Enugun ne?" Zaidu ya karɓi wayan ya ce, "Baba, ba fa Enugu ba ne, Abuja ne." Abuja? Yi, amma ana iya canzawa idan aka fito daga camp. Baba ya shiru. Har aka tashi a shago bai ce komai ba. Da dare baba ya kira ta ya ce ta je ta yi lissafin abubuwan da za ta siya ta gaya masa total ɗin kuɗin. Kaisa ta ce za ta rubuta.
Sai washe gari ne ma Anti Fa'iza take jin wai Abuja aka tura Ƙayisa. Ta fara tsiyar wai Ƙayisa ta bata kuɗin addu'a don addu'ar ta ne ya karɓu. Ƙayisa ta share ta, ta ci gaba da shirinta. Kamar miracle sai gashi har ranar tafiyarta Baba bai yi ƙorafin tafiyarta Abuja ba. Dama kullum addu'ar ta kenan, Allah ya sa Baba ya amince ta yi service ɗinta a Abuja ba tare da ya ce ta canja ba. Ashraf tun ranar da ya je gida ya yi wa Mom masifa bai sake komawa ba. Zaman hotel ya koma yana ci gaba da tunanin yadda zai bullo wa Dad. Idan ya ce ta rikici zai biyo wa Dad, ba zai taɓa samun abin da yake so ba. Daga ƙarshe ma sai dai ya rasa komai. Hajiya ta ce ya je ya same ta amma bai je ba. Yau da ya gaji da komai ya shirya ya wuce gidan Hajiya Halima, ƙanwar Dad. Yana shiga compound ɗinsu ya haɗu da Abba, shi ma zai fita, suka gaisa. Abban ya fara masa ƙorafin baya zuwa ziyara. "Yaushe rabon da na saka ka a ido, Ashraf? A dinga zumunci, ka ji ko?" Ashraf ya gyaɗa kai, suka yi musabaha da Abba ya wuce ciki. A zuciyarsa yana faɗin Abba kenan. Wani zumunci ma zai yi, duk yaran Abba ba tsarinsa ba ne. Shi fa idan ya zo gidan nan ya zo don aunt ɗinsa ne, ita ɗin ma yana zuwa ne don su haɗu su zauna su dinga magana akan Dad. Yana jin daɗin yadda Hajiya ke sukan duk abin da Dad yake mishi, har zagin Dad tana yi a gabansa, har ta dinga cewa hatsarin da Dad ya yi ne ya taɓa masa ƙwaƙwalwa. Sai da ya shiga falo ya zauna sannan ya kira lambar Hajiya ya ce mata yana falon ƙasa. "Wai wai wai, son kai ne a gida?" Kafin ta ƙarasa ya katse kiran, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana danna wayarsa. "Ya Ashraf, sannu da zuwa." Maryama ce tsaye a kansa tana kallon sa fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai da ta sake gaishe shi kafin ya ɗago ya kalle ta. "Wow, wannan ba yarinyar nan bace step daughter Hajiya? Yaushe ta girma haka? Ya Ashraf, me za a kawo maka?" Tana maganan yana assessing ɗinta. Tana da abubuwan da yake so, sai dai kuma ita ɗin irin matan da baya son harka da su ne. Sai an ɗan sha wahala ake samun su. Amma da an samu kuma sai su maƙale wa mutum da zimmar sai ya aure su. Shi yasa yake son harka da wayayyu. Dama kin san abin da ya kawo shi wajenki, ba wani ɓoye-ɓoye. Just water. "Ruwa kuma, Ashraf?" Hajiya da ke saukowa ta faɗa. "Je ki kawo masa abin da zai ci." Maryama ta bar wajen tana murmushi. Ta jima tana crushing ɗin Ashraf. Hajiya ta zauna tana faɗin, "Sai yau ka ga daman zuwa? Tun yaushe na ce ka zo? Jin ka dan ka bar gida zai sa yaya ya canja ra'ayinsa ne? Ka san halinsa sarai." "Hajiya, Dad ya ruining komai. It was just a minor issue fa, amma ya biya ɗaga hankalinsa. Jinsa Umar ko Tahir za su riƙe masa kamfani kamar yadda zan yi ne? Tahir ƙwace kamfanin Dad yake son yi, shi kuma Umar ba wani ci gaba da zai kawo. He's too outdated." Hajiya ta ce, "Ka cire maganar ɗan direban nan, ba wanda zai bashi kamfani. Shi kuma mijin Zulfa ba za mu bashi damar da yake so ba. Kai ma Ashraf ka san halin Dad ɗinka sarai, yana so a dinga bin komai a natse." "Hajiya, ni fa ba faɗa zaki man ba. Ki yi wa Dad magana ko kuma in bar masa ƙasar in koma inda ya ɗauko ni." "Ashraf, waƙa za ka koma? Allah ya sawwaƙe. Kaga ka je ka, wai a cinyarsa za ki ɗaura masa ne?" Hajiya ta daka wa Maryama tsawa. "Ajiye a nan ki tafi, haba." Har za ta tafi, Hajiyar ta sake kiran sunanta. "Maryama, zo nan, a tsaye za ki amsa min ne?" Maryama ta yi saurin zaunawa tana faɗin, "Gani." "Ki je ki warming pepper soup ɗin nan ki kawo min, ki haɗo min da kunun aya guda ɗaya." "Hajiya, kunun ayan fa ya ƙare jiya." "Uban wa ya shanye?" "Hajiya, ya Khalifa ne ya ɗau sauran." "Don ubanki jira kike na yi magana kafin ki haɗa wani? Babu ayan ne a gida. Ki san yadda za ki yi ki kawo min kunun aya da pepper soup yanzun nan." Tana tafiya Ashraf ya kalli Hajiya ya ce, "Hajiya, maid ɗinki ta gudu kenan? Ba na son iskanci, Ashraf." Ashraf ya yi murmushi. Da wuya mai aiki ta kai shekara guda a gidan Hajiya bata gudu ba. Akwai wata da ya sani da ita ce ta jima sosai kusan 3 years kafin halin Hajiya ya ishe ta ta tattara ta gudu. Bisa shawaran Hajiya Halima, Ashraf ya koma gida da zimmar zai ba wa Dad haƙuri. Hajiya ta ce idan ta kama ma ya sa gwiwoyinsa a ƙasa ya bashi haƙuri. Kai cewa ta yi har kuka ya yi wa Dad saboda zuciyarsa ta motsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.